Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. EFCC ta tabbatar da cewa tsohon ministan da take nema ruwa a jallo ya shiga komarta. Wani magidanci ya hallaka matarsa saboda taliyar yara a yankin Olota da ke ƙaramar hukumar Alimosho a jihar Legas. Daga ƙetare, Amurka da ƙawayenta na shirin kafa rundunar rakiyar jiragen ruwa a tekun Maliya. Daga ɓangaren lafiya, za mu kawo muku amfanin madarar waken suya ga lafiyar ɗan adam. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da kasancewa da ku a labaran dare. Yau muna Laraba, 7 ga watan Jumada Sani 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiyya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Hukumar yaƙi da cin hanci a Najeriya EFCC ta tabbatar da cewa tsohon ministan wutar lantarki ya shiga hannunta wanda ake zargin Olu Ogunloye bayan an ayyana ana neman sa ruwa a jallo. Wata majiya da ta tabbatar wa manema labarai cewa hukumar na tsare da Ogunloye tun ranar 13 ga watan Disamba da muke ciki. Tsohon ƙaramin ministan wutar lantarkin an zargi tsohon ƙaramin ministan wutar lantarki ne da badakalar naira miliyan 6 da ya shafi aikin wutan Mambila a jihar Taraba. Ogunloye ya riƙe muƙamin minista ne a lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo daga 1999 zuwa 2023. An zargi tsohon ministan da karkatar da maƙudan kuɗaɗe har miliyan 6 na aikin wutar Mambila da ke jihar Taraba. Ana zargin magidancin ya yi wannan aika-aika ne bayan da ya dawo daga aiki ya samu matarsa ta dafa taliyar yara maimakon abincin da ya fi so. Wata majiya da ta buƙaci a sakaye sunanta saboda tsaro, ta ce mijin ya bar matar kwance bayan ya doke ta da dutse a kanta. Wani maƙwabci magidanci ne ya kira magidancin ya sanar da shi matarsa na cikin wani yanayi. Maƙota ne suka garzaya da matar zuwa asibiti inda a can ne aka tabbatar da rasuwarta. Shaidu sun ce 'yan sanda sun cafke mijin inda suna gudanar da bincike domin gano haƙiƙanin abin da ya faru a tsakaninsa da matar. Amma rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce kawo yanzu ba a tabbatar da cewa mijin ne ya kashe matar ba. Kakakin rundunar Benjamin Hundeyin ya ce suna kan bincike kuma da zarar sun kammala za su bayyana wa jama'a sakamakon binciken da suka samu. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya sanar da cewa Amurka da wasu ƙawayenta na shirin samar da wata sabuwar runduna da za ta kare jiragen ruwa da ke ratsa tekun Bahar Maliya da ke fuskantar hare-hare daga jiragen sama marasa matuƙa da makamai masu linzami da ake harbawa daga yankunan da Houthi na ƙasar Yemen ke iko da su. Amurka da ƙawayenta na shirin kafa rundunar rakiyar jiragen ruwa a tekun Maliya. Sai ɓangaren lafiya. Madarar waken suya na ɗaya daga cikin hanyoyin da aka fi sani na kiwon lafiya masu gina jiki. Waken suya na ɗauke da wasu sinadarai wanda ke da matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. Babban abin ciki shine protein da kuma vitamin. Waken suya na ɗaya daga cikin abinci marasa illa musamman ga masu lafiya. Waken suya za ka iya shan madararsa. Shan ƙaramar kofi ɗaya na madarar waken suya a kowace rana babban hanya ne na samun wasu fa'idodin lafiya. Maganin da madarar waken suya ke yi sun haɗa da maganin ciwon ƙwaƙwalwa, rigakafin ciwon kansa, ciwon zuciya da sauransu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji.
EFCC ta tabbatar da cewa tsohon ministan da take nema ruwa a jallo ya shiga komarta. Wani magidanci ya hallaka matarsa saboda taliyar yara a yankin Olota da ke ƙaramar hukumar Alimosho a jihar Legas. Daga ƙetare kun ji cewa Amurka da ƙawayenta na shirin kafa rundunar kariyar jiragen ruwa a tekun Maliya. Karin maganarmu a yau cewa yake, abin da ka shuka shi za ka girba. Abin da ka shuka shi za ka girba, karin maganar mu kenan a wannan rana ta Laraba. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara labaran Khadija Awwal Cedi, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.